A kewaye makabartun nan na cikin garin Katsina gaba ɗayansu da katanga mai kyawu da admin block, wato gini wanda za a sa ma'aikata ciki, da wurin wanke gawa, da wurin ajiye gawa an yi hatsari, gawa za ta kwana 2 3 ba a san mai ita ba, da kuma inda ya kamata masu aiki su zauna, security, da kuma inda za mu aje motoci na ɗaukar gawa guda biyu. Kowace makabarta za a sai mata motoci na ɗaukar gawa guda biyu. Wannan motocin za a ba da lambobin waya wanda idan an yi mutum rasuwa zai kira wannan wurin, a je a ɗauko wato wannan gawa a kawo ta nan a wanke ta yadda shari'a ta ce. Sannan kuma na fatan samun wani ground na sallah, wato praying ground inda za a riƙa yin sallah a wajen, a yi gawa janaza duka complete yadda ya kamata. In kuma an yi daga wani wuri a taho a kawo. Na kuɗi naira miliyan 127 muka yi rara, amma da muka sa injiniya ya zo ya bincika wannan aiki har sayan motocin nan har komai zai yi kamar nawa, ya zo ya ba da estimation a wancan lokaci na miliyan 169. Nan take mai girma gwamna ya cika mana ragowar kuɗin, kuma suna nan an keɓe su ana ta wannan aikin. Kuma wannan aikin shi muke fata wannan kuɗi ya kammala shi. In bai kammala ba saboda inflation ko wani yanayi kuma, shi ke dama yanayi ne ya kama, kuma sai muga abin da za a ƙara ɗorawa sama a ida insha Allah. Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. So bayan gaisuwa da fata alkhairi, muna ƙara godiya, muna ƙara yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan yanayin aiki na Ɗanmarna tun daga tunani aka ɗora abun bisa takarda, kuma gashi yanzu Allah ya sa ya fara zama aiki, ko ya ma zama gashi nan ana aiki. Kuma Allah ya kawo mu wannan lokaci da muka kawo ziyara wannan wuri don mu ga abubuwan da ke gudana. Alhamdulillahi, muna roƙo Allah ta'ala ya sa a kammala wannan aiki cikin nasara da dace. To kamar yadda aka sani, ziyara ce muka shigo mu kwamitin zakka da waƙafi don mu ga abin da yake gudana. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani jama'a, wannan aiki aiki ne wanda Katsina State Government take yi. Katsina State Government ita ke da wakilci na wannan aiki, ba wani organization ba, NGO ko wani individual ba, ba wani individual ke yin aikin ba ko wani organization. Katsina State Government ne ƙarƙashin hukumar zakka da waƙafi. Kuma source na aikin shine wato kuɗaɗe na hadaya na al'ummar jihar Katsina wanda mai girma gwamna ya ɗauki nauyi ya biya. Wannan kuɗaɗen ba wai asalin gundaren kuɗin aka yi amfani da su ba, hadaya aka tafi aka yi a ƙasa mai tsarki bara, kamar yadda Allah ya umarni aka yi hadayar. To abinda fatawa ta waɗansu sashen malaman mutanen gabas ya nuna cewa wato naman nan da ake bari ya lalace ko a ba wata al'umma kyauta, to al'ummar mu tana da buƙatuwa zuwa ga irin wannan naman. Abin da ya haramta shine kai kai hadaya ka sayar ko kai layya ka sayar, amma don maslaha ta al'umma waɗansu fatawan malamai sun ce ya halatta idan aka sai da naman a yi amfani da kuɗin. Naman ne muka sayar, muka taho da wannan kuɗi na yau mai girma gwamna bayani cewa ga abin da ake ciki, kuma muna da ragaba na da irin wannan kuɗaɗe a ɗaga darajar makabartun jihar Katsina, musamman na cikin gari tukuna mu fara da su. Ya ce dama mafarki na kenan, na daɗe ina abin nan, tunda ka san mun yi magana da kai akan ya za a samu upgrading makabartun nan. Alhamdulillahi, muka zo abin da muka zo da shi na kuɗi muka gabatar masa, ya yi mana ɗan ciko akan wannan kuɗin. Don haka muka zo muka faru wannan aiki, kuma kamar yadda injiniya ya gabatar, wannan aiki insha Allahu muna gurin a kewaye makabartun nan na cikin garin Katsina gaba ɗayansu da katanga mai kyawu da admin block, wato gini wanda za a sa ma'aikata ciki, da wurin wanke gawa, da wurin ajiye gawa an yi hatsari, gawa za ta kwana 2 3 ba a san mai ita ba, da kuma inda ya kamata masu aiki su zauna, security, da kuma inda za mu aje motoci na ɗaukar gawa guda biyu. Kowace makabarta za a sai mata motoci na ɗaukar gawa guda biyu. Wannan motocin za a ba da lambobin waya wanda idan an yi mutum rasuwa zai kira wannan wurin, a je a ɗauko wato wannan gawa a kawo ta nan a wanke ta yadda shari'a ta ce. Sannan kuma na fatan samun wani ground na sallah, wato praying ground inda za a riƙa yin sallah a wajen, a yi gawa janaza duka complete yadda ya kamata. In kuma an yi daga wani wuri a taho a kawo. Sannan kuma kamar yadda ya faɗa, akwai buƙatar yin hanyoyi cikin makabartan nan da yin wuraren zama da kuma ɗan kekkeɓe waɗansu wurare idan an gama amfani da su, sannan a kulle su, sannan a keɓe wani wuri in an gama amfani da shi a kulle shi. Haka za a riƙa yi.
To wannan information ko kuma wannan bayanai shi ya kamata a ce jama'a su sani cewa Katsina State Government take wannan aiki, kuma ga abin da za a yi insha Allah. Bayan wannan kuma, wato akwai buƙata jama'a ta sani cewa wannan wurin in an yi shi an gama, ba wai wato za a nemi kuɗi da shi ba ne ba, kamar yadda sauran yankuna da aka jarabta da kuncin wuri ko kuma suke wato sai da wurare inda za a yi janaza. Don bayani yana zagayawa, suna cewa an ce idan an gama makabartan nan, in za a rihe babban mutum za a ba da 150,000, in za a rihe ƙaramin mutum za a ba da 75,000. Ba gaskiya ba ne ba. Wannan wato imtisali ne ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kyautata makwantan magabatanmu, a gyara, a tsaftace, yana daga cikin addini. Shine muke fata a kyautata wuraren, a gyara su, a tsaftace, ba don a samu rabanu ba. Mu a nan Katsina Allah bai sa muna da irin wannan jarabawa ba ta kuncin wuri ko jarabawa ta rashin inda za a caji rabanu sai a ce sai a makabarta. Ba gaskiya ba ne ba. Sannan kuma abu na gaba shine faɗe-faɗen da ake cewa kuɗaɗen da ake amsa na hadaya wai su ne ake amfani da su a yi aikin, ba ma a yanka hadayar. Ba haka ba ne ba. Can baya na amsa wannan tambaya ko kuma na yi na ture wancan maganan cewa wato da kuɗin za a yi amfani kamin a ƙaddamar da hadayar. Sai an yi hadaya, an yi abin da Allah ya ce, sannan abin da ya biyo bayan hadaya za a yi amfani da shi a gabatar da wannan ayyuka, wanda in Allah ya yarda bana ma za a yi. Ta yi insha Allah banan daga nan mu wuce Tsohuwar Ɗamarna, daga Tsohuwar Ɗamarna mu je waccan abin Ɗan Taku, daga Ɗan Taku mu wuce Rimin Badawa, daga Rimin Badawa insha Allah mu dawo Abatuwa a nan, daga Abatuwa sannan mu tafi can Gidan Dawa, daga Gidan Dawa mu je can wacce makabarta ta a can abin nan Haji Kem, Haji Kem wajen lambun Cigari. Haka dai za mu bi su daki daki in Allah ya yarda. Bana ma muna fata Allah ya sa makabarta kila biyu ko uku za a yi irin wannan aikin gaba ɗaya. Wannan insha Allah ta'ala shine bayanin da ke akwai game da al'amarin wannan aiki. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana al'umma albarka. Sannan wannan aiki da ake, muna tawassuli da shi, ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Kamar yadda hadisan manzo Allah suka tabbatar, barin kabarin mumini yana wulaƙanta, barin kabarin mumini yana shan iska, barin kabarin mumini yana wari, an business wari na fitowa, in wanda zai ruɓa ne ya wari, yana haddasa fari, yana haddasa bala'o'i, yana haddasa fitintunu a tsakanin al'umma. To Allah mun tuba, gashi dai kular da kace a sa ga wannan wuri an ɗauki aniya. Mai girma gwamna kamar yadda yake da kyakkyawan niyya akan wa'annan abubuwa, kuma shirye yake kowane lokaci ya taimaka. Aka ce za a yi kaza, sai ce a tafi a yi, za a yi kaza, ya ce a tafi, in akwai buƙatar taimako kuma ya ce ga ta gudunmuwa a abin nan. To muna fata Allah, muna tawassuli da wannan imtisali da amsa kiran annabin ka da ya cewa a gyara makabartu, a kyautata su, ka ba mu lafiya da zama lafiya a wannan jihar.